Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ga yadda wannan bidiyo ya kasance da kuma yadda waɗannan cikakkun rahotanni suka kasance a halin yanzu dangane da sababbin kuɗin Nijar da kuma fasalin kuɗin Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke ganin wasu abubuwa masu muhimmanci suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro, idan za ka lura a yanzu haka cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso duk abin da zai je ya dawo ƙungiyarsu ɗaya. Haka zalika babu wanda ya isa ya raba su da wannan ƙungiya ta AES, domin a yanzu haka ita ce take kawo musu gudunmawa 100% a ƙasashen nasu. A yanzu haka mai sauraro, wannan rahotannin ya kamata ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Alternative Espaces Citoyens ta buɗe babban taron ta na ƙasa na bitar kasafin kuɗin wannan shekara ta 2025 wanda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gabatar. Sama da shekaru 10 kenan a kowace shekara ƙungiyar ta Alternative ke shirya bitar, wato a wani mataki na sa ido kan ganin ko gwamnati na mutunta tanadin da dokar ƙasa ta yi game da yadda ya kamata a dinga kasafin kuɗi kuma ya yi daidai da muradan al'ummar ƙasa. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Mutane sama da 120 ne dai da suka hada da shugabannin ƙungiyoyin farar hula da na makiyaya da manoma da malaman makaranta da na kiwon lafiya da masana ilimin tattalin arziki da tsafin 'yan majalisa da dai sauran rukunin al'umma daban-daban daga yankuna takwas na ƙasar ta Nijar suke halartar wannan taro wanda zai fiɗar kasafin kuɗin ƙasar Nijar na shekara ta 2025 domin sanin yadda gwamnatin ƙasar ta kasafa kuɗin tsakanin fannonin rayuwar ƙasa da na al'umma. Kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2025 wanda gwamnatin mulkin soja ta gabatar dai ya tashi kuɗi miliyar 3,033 da 'yan na sefa. Kuma Malam Hassan Bukari, jagoran taron bitar kasafin, ya bayyana abin da suka lura da shi a game da tsarin kasafin kuɗin na shekara ta 2025.
Kamar zan ka ɗauki fannin lafiya al'umma, an ce ya kamata kaɗan shi an sa kaso 10% bisa kare lafiyar al'umma. Ta fannin makaranta, inda an ce kaɗan shi a sa kaso 25% shi ma don a samu abin kasa makaranta. Kuma a yanda muka gani bana ma wannan alƙawalin ba a mutunta su ba. Lalle kamar ƙasar nan mun sai zo ana samun matsaloli sosai ta fannin tsaro. Kuɗaɗen da ya kamata a kashe ta fannin makaranta ko fannin lafiya al'umma sai a ɗauke su kamar aje a sayi makamai. Amma abin da muke wahidi shine ran da aka rasa cikakken lahiya ko aka bar lakwal ya tabarbare gaba ɗaya, su ma wannan kaman ba sa abin da zai haifar da gobe.
Ita ko malama tare Malam Ibrahim da ke halartar taron daga jihar Diffa nuna damuwa ta yi dangane da yadda ta ce kasafin kuɗin ƙasar ya fi bayar da fifiko ga ma'aikatan gwamnati akan talakawa na ƙasa.
Kuɗin na al'umma ne, al'umma suke ba da karonsu da empo da miye duka suke su gan shi a aikace. To amma yanzu a kuɗin da yake shiga wurin kasafin biyan ma'aikata yahi wanda ake wariya ɓangaren talaka saboda aiki ai paske talaka bai ya gani wani abu da ake yi.
To amma mahalarta taron bitar sun yaba da irin ci gaban da suka ce Nijar ɗin ta samu a fannin kuɗaɗen da za su shigo mata ta hanyar arzikin ma'adanai. Mala Aisami Ciroma, masanin dokokin haƙar ma'adanai a Nijar, shine ya jagoranci makala kan wannan maudu'i a gurin taron.
To abin da muka lura da shi fannin haƙo arziki ma'adanan ƙasa, man fetur da wa'ancan sauran zinara da sauransu duka ya tashi ne a kamar kaso 15% na kasayin kuɗi na ƙasa. Idan kaga a wagga shekara arzikin ma'adanai ana fatan su kawo arziki da yawa. Tunda a shekarun baya wani bi za ka ga duka bai kai ma kaso 10%.
Wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ke halarta taron daga yankuna daban-daban na ƙasar ta Nijar sun yaba da wannan tsari da ƙungiyar Alternative ta bijiro da shi, wanda ta ce na taimakawa talakawa fahimtar yadda tsarin kasafin kuɗin ƙasa yake a ƙasar. Malam Loli Bube wakilin ƙungiyar Rutab ne daga jihar Maradi.
Kasan shi kasafin kuɗi na ƙasa na duk shekara, tunda mun samu 'yancin kanmu, abu ne ake yi a dunkule, sai ma'aikanta sun kasan da yake ciki. Shi kuma kasafin kuɗi na jama'a ne. To bisa ga wannan akwai wani sa ido mai kyaukyawa wanda ɗan hula hula ya kamata ya yi na ganin cewa ma'aikanci dai yana iya kuskure, kuma wani abu ma yana iya shi da ganganci. Amma in kun ka sa ido da sunan talaka, abin da kun ka gaza a banna a cikin sai ku ce to a kiyaye.
Za a dai share kwanaki 3 ana gudanar da wannan taro inda.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wasu labaran da ka saurara daga ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu suke ganin cewa wannan ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe ci gaba ne wanda ya kamata a ce wasu ƙasashe da yawa sun yi koyi da waɗannan ƙasashe domin su ma su kawo wa ƙasashensu ci gaba. A yanzu haka maganganu ake dangane da irin sababbin kuɗin da za a fito da su a fara aiki da su a cikin wannan shekarar da muke ciki. Wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, waɗannan kuɗaɗe da za a fara aiki da su na AES kuɗaɗe ne waɗanda ƙasashe uku za su yi aiki da su, wato ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa suna amfani da kuɗin sefa. Kamar yadda a yanzu haka idan an shigo da sababbin kuɗin za a daina amfani da kowane kuɗi, sai dai a dawo amfani da kuɗin AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa hakan shi ne ya fi dacewa, domin mutane da yawa sun bayyana cewa ci gaban da za a samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar muddin aka kawo sababbin kuɗaɗe ci gaba ne wanda zai zamto sai dai mu ce wasu ƙasashen za su yi alfahari da ci gaban. Kuma ko a yanzu haka ma mutane da yawa sun yaba wa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen faɗaɗa ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma kawo mata ci gaba dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Wasu da yawa sun fito sun yi magana dangane da yadda tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. Sai dai mai sauraro ka san cewa dama sai dai ka yi iya abin da ka yi, sauran ka bar wa Allah. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa Ya dace a ce kowa ya fito ya yi maganganu, ganin yadda mutane da yawa suke ganin cewa wasu suna maganganu a kan wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a ƙasashen ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu mai sauraro a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu.